وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna daren 23 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1447. Mun haɗu a wannan masallaci, Masjidu Manarin Qur'an, domin ganawa da 'yan uwa, ganawa ta ƙunshi sada zumunci, kuma ƙarƙashin haka a samar da tattaunawa kan wata mas'ala daga cikin mas'aloli wanda suka shafi addininmu, domin ƙoƙarin fitar da abin da yake daidai daga kuskure, fitar da kuskure daga daidai. To wannan shine sababi abin da ya bayu muka haɗu a wannan wuri wanda yake mai albarka insha Allah. Akwai ɗan uwa Farofesa Garkuwa, ya kirawo ni a waya har two miss call. To ni kuma lokacin ina masallaci, da na dawo sai na ga kiransa, sai na bi. To sai yake gaya min wata haditha, wani abu da ya faru, cewa ga abin da ya gudana, meye mahangar abin haka a tsari na musulunci. To na bashi amsa gwargwadon yanda ya gaya min, gwargwadon abin da ya gaya min cewa ya ce a lokaci. To bayan mun gama magana da shi, da na koma WhatsApp sai na ga mutane sun tutturo min, wane ya turo, wane ya turo, wane ya turo. To sai na samu na saurari ɗaya daga cikin waɗanda suka turo ɗin. To da haka sai na ƙara kiransa, na fara yi masa bayanai abin da ya shafi ɓangaren shi at-tashabihu da sauransu. To ƙarshe dai sai ya ce to zai shigo Kano, kuma yana gani in ya shigo a ba da damar a zauna da shi a tattauna, a ga fuskar da ya yi kuskure, a bayyana masa kuskurensa, shi a shirye yake ya gyara. To wannan shi ya bayu a sai na nemi yan uwa su Malam Kakisu da Malam Anas, domin an ce suna daga cikin waɗanda suka yi magana akan ƙadiyya ɗin. Na ce to su ma su zo, kuma na gaya masa shi ma. Na ce to duk sai a haɗu a tattauna tattaunawa ta ilimi don a fitar da sakamako wanda yake mai kyau. To wannan shi ne a taƙaice. Ina gani shi ɗan uwa za mu saurari bayani daga gare shi, mu ji me ya ce kuma ya zancen yake, saboda wani lokaci zance yana da sibaq, yana da siyaq, yana da lihaq. To haraka ta social media sai ga sautari an yanko wani waje, inda za ka bi tushen zancen kuma sai ka tadda cewa shi ga yadda zancen yake. To za ka mu ji asalin maganar da ya faɗa, duk da yake akwai ta a social media. To amma dai a taƙaice ya ƙara bujiro da ita, sannan kuma Sai mu yi ta'asilul mas'ala ɗin. To daga nan kuma sai mu ji bayanai daga 'yan uwa. A ƙarshe kuma sai mu fita da khulasa na sakamakon shi zaman da aka yi. To Allah ya taimake mu, ya datar da mu. Barakallahu fikum, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya ba da wannan dama, wanda ya ba da wannan dama har aka kai ga wannan lokaci. Abu na biyu, gabanin na shiga cikin magana ɗin, akwai godiya na musamman wanda nake so na yi wa manya-manyan malumanmu da abokan karatu duka waɗanda suka kikira a waya lokacin da abubuwa suka taso. Na farko shine Dr. Muhammad Thani Rijiyar Lemo da Dr. Birnin Kudu da saura da yawa irin su Malam Abdulrahman, su Barista Ishaq da su Malam Dr. Jamil na Dutsen Tanshi, da nam daga Gombe kuma irin su Sheikh Adam Dokoro, su Malam Adam Ardo da su Barista Ibrahim Tukulma da dewa daga cikin su Malam Albani, shi ma yana Saudiya ya kira ni, da Sheikh Muktar Yola, shi ma ya kira ni, wanda nakan tashi shi ma na je har Adama wajen shi, da kuma nan nan kusa su Dr. Abdullahi Bakar Lamido, wanda tun lokacin da abun ya faru da yawa sun so a zauna irin wannan zama, amma da ke a maganar da muka yi da Alhafiz shi Mala Alkasim Hotoro kan cewa
Alqasim ne wannan, Hafiz ka cire, kar ka zo da bidi'a kuma.
Da so, tun lokacin an yi akwai gidajen TV da yawa wanda suka kira kan suna bukatan a ƙara faɗaɗa magana ko kuma na yi bayani. Akwai wayansu kuma wayanda a tasu fahimta suna ganin su suka fi cancanta a yi magana a gabansu. Duka dai na ce a tunda na yi magana da malam, ina ga zan bari sai har mun zo Kano in ya so a tattauna matsala ɗin, wanda abu biyu ne suka faru da ya sa abun ya ƙara watsuwa haka. Na farko, maybe abun da da yawa ba su sani ba shine siyasa ya shigo ciki, siyasar mu ta gida ta Gombe. Kusan ita ce ma tafi ƙarfafa, shi yasa da yawa muka musu wannan uzuri ɗin. To asali abin da ya faru ba ma lecture aka hada a garin Bauchi ba, ziyara ce wanda muka je na ta'aziyya. To lokacin da muka je muka haɗu da shi Malam Junaidu, wanda ya ce ya gina makaranta a nan, kuma amin Mrs. da sauransu ban gani ba. Ya ce a to tun da hanyar fita Gombe ne, muka je makaranta ya gani. To bayan mun je makaranta muka zaga inda ya gina makaranta, muka zaga duka aka je, sai muka koma wajen ta'aziyya. To coincidentally, kamar yadda wasu suka ce wai an haɗa lecture ne tsakanina da Professor Makari da shi Junaidu, ba haka magana take ba. Asali shi ma Professor Makari ya zo lecture shi ne, ya zo ta'aziyya ne.
Wannan wajen sai aka ce mai to shi ma ga makaranta. Sai muka ƙara ɗunguma muka je makarantar tun da akwai masallaci. Sai ya ce a tun daga Professor Makari gani na zo, ai ya kamata a gaisa da 'yan uwa. To duk wanda yake bibiyan live, in ya bi daga farkon program zuwa ƙarshe, zai ga sai da shi Professor Makari ya yi doguwar lecture. Akwai Mustapha Bricks ya yi doguwar lecture. Da aka zo wajena sai na ce to ani ba buƙatar na yi magana, tunda majalisi wanda ba tawa ba, ban san me zan ce ba, tunda majalisi ana karatun diwani, to ni ko ba iya diwani na yi ba. Su wannan sai Professor Makari yake cewa ai shi ya bani, ya ce dole sai na yi magana ko minti 2 a gaisa da mutane. To da na karɓi mic, ni a tawa fahimtar, mutanen da suke waje za ka musu misali da abin da yake wajensu wanda suke iya ganewa da shi. Na ce musu lokacin da na fara ganin Professor Makari, a yadda yake da natsuwa, duk wanda ya san Professor Makari ya san yadda yake mu'amalarsa da yadda yake tarban mutane. Sai nake cewa sai daga baya sai na ga wani ɗan ƙaramin Professor Makari, shine Junaid, wanda na ce sai na ga ɗan ƙaramin Professor Makari wanda shine Junaidu. To daga nan sai na ce sai daga baya sai na gane a ina suka ɗauko wa irin wa'innan abubuwan nasu. To a nan ne maganan shi Sharif Ibrahim Sale ya shigo. To shi kuma abin da ya faru, wata rana ne ana maganar mustawa ta ilimin hadisin shi, ana maganar dai yadda yake da ilimin hadisi, sai nake cewa to ni ban ma taɓa ganin shi ba. Sai ke cewa to yanzu dama zai je wajen shi. To abin da na gani ai shi nake iya sawa a raina, kuma shi zan yi magana a kai, tunda wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abin da na gani a majalisi, yadda aka cika ɗalibai, kowa ya yi shiru, ya yi tsit, ba wanda yake magana sai shi shi kaɗai. Wajen baka sai ka yi tunanin babu kowa ma a wajen, wanda har mu muka shigo babu wanda ya ɗaga kai ma ya kalle musu kansu, duk kowa yana ƙasa ana karatu yadda dai aka sani ake yi a majalisi na ilimi. To wannan abun ne ya zo mini a rai, kuma kamar yadda abin nan a cikin Sunan Abi Dawud, a Kitabu Tib, hadisin Osama wanda yake maganan ya zo ya samu Larabawan ƙauye suna yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya akan magunguna, ya ce kai ka zata tsuntsu ne a kansu, suna tsoron ya tashi kamar haka. To abun da ya zo mini a rai, sai ni nake cewa, ni a karan kaina nake cewa natsuwar da na gani, saboda feelings ɗin da ni na ji kenan, ba wai ina kwatanta wato shi Sharif Ibrahim Sale da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ina maganan natsuwar majalisi da na gani, na ce kai ka zata kamar kana gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ina faɗan ni a karan kaina, ba majalisi ba. Kuma da aka gama wannan, saboda kowa yake bin ladabi na majalisi, ko majalisin misali Imam Malik, za ka ga shi ma akan samu wannan natsuwan da sauransu, duk dai majalisi ta ilimi. To abin da ni ya zo min na faɗa, saboda abun suna da yawa amma da ke mintunan kaɗan, Allah ya sani abin da ni nake nufi a karan kaina daban da watakila abin da ya fita, tun da ni ba ma'asumi ba ne. Akwai maybe a kuskure da na yi na magana, shi yasa abun na faruwa wanda na fara kira shi ne malam, na ce mai ga abun da ya faru, amma ina ne kuskuren, saboda ka fito ka ba da haƙuri. Sai malam ya mini doguwar bayani, sai na fahimta, na ce to ai ba abu ba ne da ya kamata a bar shi haka, akwai buƙatan a tattauna watakila da yawa, don a ciki akwai wanda ma suke cewa ai na ce Sharif Ibrahim Sale da manzan Allah na yi equating ɗinsu ɗaya ne, wanda kwata-kwata ba haka maganar take ba. Akwai wanda ma shi kuma ma hula na ya gani ya ce a hulunan mu duka ma mu sufaye ne. Eh, mun canja aƙida. Akwai har 'yan kafurtawa duka, wanda mu Allah ya sani abin da muke nufi daban. Kuma wanda suka, shi yasa waɗanda suke wajen Gombe da yawa muka musu uzuri, Saboda duk wanda yake Gombe ya san bugawa da ake na siyasa tsakaninmu da wasu, wanda duka wanda suka ƙara yayata abun su ne. Shi yasa a nan in za mu yi wasu daga cikin adalci shine akwai wanda suke cewa ɗaya daga cikin malumanmu da suka shiga siyasa a Gombe ya ɗau wato nauyin yaɗa wannan abun. Na ce ni ba ma cikin wannan maganan, saboda mu bai zo mana a haka ba. In ma an yi dai, mu babu ruwanmu, amma na mu a babi na adalci ba ma sa shi cikin wannan abu, saboda abin da ya faru Allah ya sani. Faruwan wannan abu da yawa na alkhairai ni sun zo mini na ilimi wanda ban taɓa sanin su ba. A matsayina kuma na ƙolo ban taɓa cewa ni malami ba ne. Kuma shi yasa na ba da dama na ce a zo a yi mana wato gyara inda muka samu subutan harce. Haka na gaya wa malam, wanda da yawa an yi ta ƙoƙari na yi bidiyo wai na ba da haƙuri, na ce ba zan yi ba yawa, saboda ni na san me na faɗa, ni na san me yake zuciya na. Da a ce lokaci doguwa aka bani, watakila da abin da za a faɗa da yawa watakila da bai kai wannan ba, amma takaitaccen lokaci na iya dunkula abu na faɗa, wanda wasu kuma iya wannan gun da suka gani suka yanke. Shi yasa kuka ji na kira sunan Malam Jamil, wanda shi ma da ya yi wannan tunanin, har yake cewa a wasa yake cewa da ka ji saukan araduwa a kanka. To kaga duk irin wannan, kaga muka bannan na mai irin wannan bayanin abin da ya faru wanda har ya kai ga wannan. Kuma mu da muke a siyasa ba ka raba mu mu'amala da mutane na kowane ɓangare. Kuma daga ciki, daga ƙarshe dai abin da zan faɗa shine mu 'yan adam ne, akwai inda muke kuskure, akwai gunda muke dadai. Kuma kullum inda muka yi dadan nan mun san ba iyawanmu ba ne, inda muka yi kuskure ne muke karɓa. Wannan shine a gazantawanmu, nan ne ɗan adamtakanmu ya fito fili. Wanda kuma alhamdulillah muna da maluma wanda mun zauna mun yi karatu gabansu. Kuma shi ya sa ma in abu ya faru, first inda muke koma marji'in musu abin da yake faruwa ba. Shi yasa abun ya ƙara abun. Amma duk da haka mu mun san alkhairi ne, kuma muna maraba lale da duka gyaran da za a yi, da za a mana. Kuma wanda suke mana da yawa cikin categories guda uku: akwai wanda suka kyautata mana zato, suka ce zamiya na harce; akwai wayanda kuma suka munana mana zato, duka an samu wannan; akwai wanda kuma suka hau kan katanga, ba su nan, ba su nan; akwai wanda kuma suka ɗauke ta project in siyasa. Duka wa'annan su ma an samu categories in mutanen. Amma a kullum daman in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To shi yasa mu a nan, kamar abin da muka faɗa, muna shirye da mu karɓi inda aka yi kuskure. Kuma muna godiya wa shi malam, Allah saka mai da alkhairi. Tun da aka yi abun nan, ina ga ya kira ni a waya, ya ƙara, ya kira, ya ƙara, ya kira duka. Wannan ƙauna ce wanda ta jawo haka. Shi yasa da za mu zo da masallacin nan ba zai ɗauke mu ba, da yawa kowa ya so ya biyo mu. Shi yasa ka ga mun taho da wannan zuga, saboda da yawa ba su taɓa ganin ka ba, sun yi sha'awan su zo su ganka physically. Da saura duka waɗanda suka ba da gudumawarsu ta ilimi da shawarwari da sauran abubuwa, muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Waɗanda kuma suka ma mana abubuwa, mu wallahi mun yafe. Waɗanda kuma suka ga a menene ake cewa Hausar tawa ga ta ga kamanni ta. Allah saka kowa da alkhairi. Watakila aka zagayo da mic na ƙara bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To, za ka yi magana ko? To.
Wannan kan ya sanyi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Mun saurari bayanin Farofesa Garkuwa, jazahullahu khairal jaza wa baraka fi. Inda matsalar ta bayu zuwa ga kace na ce har abin ya kai inda ya kai, amfani da ya yi da kafin tashabihi cewa kamar, to wannan shi ya bayu aka samu fahimtoci mabambanta juna, musamman kuma mutumin da yake nesa da kai ba lallai ya iya fahimtar abu nan take ba tattare da kai irin wanda yake kusa da kai zai fahimta. To ana aka sami matsala ne wannan attashabihu din kamantawa. Ita alkafu dama ita ce kusan ka iya cewa ummul baf fi adwat tashabih, ita ce jigo na abubuwan da ake amfani da su yayin kamanta wani abu da wani abu, duk da takan zo da wasu ma'anonin daban-daban, kamar yadda Ibn Malik rahimahullah yake faɗa cikin Alfiya cewa shabbihi bi kafin wa biha ta'alilu qadirunan wa za'idan li tawkidin warat. To idan muka kalle shi at-tashabihu, kamanta wani abu da wani abu, shi a karan kansa ba kallon me aka kamanta din ba, to za mu ga cewa abu ne tabbatacce a cikin littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ga an kamanta abu da wani abu, wani lokaci kamantawar ta fuskar abin da yake na alkhairi, wani lokaci kuma kamantawar ta fuskar abin da yake na shirri. To kaga wannan shine ta'asilul mas'ala ne. Idan muka duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Kaga ka shajaratin, kaga mun samu me kafu tashabihi. Haka za mu ga a wani wuri Allah yana cewa wa mathalul ladina kafaru ka mathal ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la yaqilun. To haka za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yanda yake kamanta sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, inda yake cewa Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع. كاغا كزرع wannan kaga at-tashabihu ne wanda wal amthila kathira fi hadha al-bab. To haka idan muka dawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nan ma za mu ga an samu irin wannan. Mu ɗauki hadisu Ammar bin Yasir wanda ya zo littafin al-Musnad lil Imam Muhammad bin Harun ar-Ruyani da al-Musnad lil Imam al-Bazzar wanda bi isnadin la ba'sa bi, ya zo ma min hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu sahaba ajma'in, kamar yadda yake a Jami'u Tirmizi da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, cewa mathalu ummati mathalul matar la yudra awwaluhu khairun am akhiru, cewa misalin al'umma ta kamar misalin ruwan sama ne, ba a sanin farkonsa ne wanda yake tattare da alkhairi wanda da shi za a samu shuka da tsiro, Ko kuma a sai na ƙarshen sa ne. To haka al'umma ta take. Abin nufi, za a samu cikin ƙarshen al'ummar a samu mutanen kirki nagartattu, wanda kuma a farkon al'umma an samu wasu na banza kuma, duk da yake na kirkin nagartattu su suka fi yawa a farkon al'umma ne. To amma wannan nuni akan cewa alkhairi cikin al'ummar bai karewa. A koda yaushe, duk lalacewar lokaci, duk lalacewar yanayi, to ana samun ɗaiɗaikun mutanen kirki. Shine sako ne. To haka in muka ɗauki hadisu Abi Musa al-Ash'ari wanda ya zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, cewa mathalul jalis salih ka mathali sahib misk. Kaga misalin abokin zama na gari kamar misalin mai ɗauke da turare ne, mai sai da turare. Kaga wannan shi ma mai attashabihu ne. Haka kamar hadisun Nu'man bin Bashir, shi ba wanda ya zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, cewa mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim kamathalil jasad al-wahid. Kaga kamathalil jasad al-wahid, misali mu'minai wajen son juna da ƙaunar juna kamar gangan jiki ɗaya ne. Haka hadisu Abi Musa al-Ash'ari wanda ya zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, a cewa al-mu'min lil mu'min kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'd. Ka kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'd. To haka hadisu Abdullah bin Umar, shi ma da ya zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, cewa inna min ash-shajari shajaratan mathalul muslim la yasqutu warquha wa hiya mathalul muslim. Lalle a cikin itatuwa akwai wata itaciya kamar mumini take, kamar musulmi take, wato ganyenta bai faɗuwa ƙasa banza, kamar yadda Bahaushe ke cewa ita ce itaciyar dabino. Kaga duk wannan mai at-tashabihu ne. An gane da kyau, shine ta'asilul mas'ala ne. To abu na farko kenan. Idan muka tafi abu na biyu, shi abin da yake bayuwa ake samar da at-tashabihu shine samuwar mai wajahu tashabihi din. Shi yasa za mu ga shi abin da ya shafi at-tashabihu a ilmul bayan, za mu ga yana da rukunai guda huɗu. Akwai al-mushabbahu, al-mushabbahu bihi, sannan adatu tashabihi, wajahu tashabihi ne. To wajahu tashabihi shine al-qadarul mushtarak bain al-mushabbahi wal mushabbahi bih, dan wani gwargwado abu da aka samu na tarayya tsakanin wanda aka kwatanta da wanda aka kwatanta din. Wannan sai bayu a ce wane kamar wane, ko abu kaza kamar wato ainihin abu kaza, abu kaza kamar matsayin abu kaza. To shi yasa ma ya zama na cewar shi al-mushabbahu bihi ya zama na yafi ƙarfi, yafi girma ta fuskar daraja. Shi yasa ma ake kwatanta abu da shi. Yanzu za a iya cewa fulanun kal asadi, wani ai kamar zaki yake, fil quwwati wash shaja'a. Kaga ai an ce kamar zaki yake wajen nuna mai ƙarfinsa da jarumtaka. Me yasa aka kwatanta shi da zaki? Saboda zakin me ya fi shi ƙarfin, ya fi shi me jarumtaka ne. To wannan shi yake bayuwa ake samun wannan. Duk da yake wani lokaci kuma yakan zo a bayyana fiska ta tattarawa da kunsar cewar abin da wane yake da shi kana da shi da kuma ƙari, sai a kwatanta ka da shi. Kwatantawar a nan nuni akan cewa duk abin da yake da shi na falala kai kana da shi, sannan kuma kana da wasu falaloli da wasu darajoji wanda shi bai samu ba, ka fifita da shi da su wannan falalolin. Shi yasa za mu ga as-salatul Ibrahimiyya wadda ta zo fi Sahih Bukhari, fi Sahih Muslim min hadisi jama'a irin su Ka'ab ibn Ujra, Abi Humayd as-Sa'idi, Abi Mas'ud al-Badri, Abu Sa'id al-Khudri, jama'a da min as-sahaba. Haka cikin al-Masanid da as-Sunan.
Cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad, ka yi salati ga iyalansa kamar yadda ka yi salati ga Annabi Ibrahim da kuma iyalansa. To wannan bai nuna cewa ai Annabi Ibrahim ya fifici manzala sallallahu manzala shine mafi fifiko, mafi falala, shine sama da dukkanin annabawa da dukkanin manzanni. Amma abin da ya bayi zuwa ga haka nuni kan cewa shi kansa manzala sallam ai yana daga cikin iyalan Annabi Ibrahim ta fuskar mai Ismail ibn Ibrahim alaihi salatu wassalam. To kaga ta fuskar salatin da Allah ya yi ga Annabi Ibrahim da iyalansa, kaga manzo Allah yana ciki shi ma, kaga yayi me ya samu wannan. To kuma sai ake neman me a yi masa shi ma ɗoriya akan me, akan wancan da ya yi tarayya da su a ciki, sai zanta kuma an yi masa nasa wanda ya keɓanta da shi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To kaga a irin wannan wuri kaga almushabbahu bihi bai zanto yafi almushabbahu ba, wanda Ibn Qayyim tunda duk almajirai ne, in muka koma littafinsa Jala'ul Afham bis salati wassalam ala khairul anam, ya ambaci wannan bayanin da ma wasu bayanan wajen nuna me ake nufi da kama sallaita ala Ibrahim, bacin cewa manzal sallam shine mafi alkhairi mafi falala. To wannan kenan. To ƙarƙashin wannan abu na biyu da ya bayu aka samu rudani, aka samu kongomakon baya, aka samu addajatu waddajiju, da ya ce kama sai kuma ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shi ya ƙara sa abin ya zama wani iri, wanda 'yan siyasar da ya ambata ina gani a nan suka samu dama, kamar yadda yake gaya ma wani ya ce ya zagi annabi, iyadan billah da sauransu. To sai mu duba cewa kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wani, idan an samu kamanceceniya, ka kamanta annabin Allah da wani, idan aka samu wannan kamanceceniyar, shin in ya tabbata akwai kamanceceniyar, shin laifi ne ko ba laifi ba? Amsa ba laifi ba ne. Misali akan wannan, in muka ɗauki hadisu Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu an, wanda al-Imam Muslim ya fi da shi a Kitabul Iman fi Sahih Muslim min tariqil Layth bin Sa'ad an Abi Zubair an Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wato ɗaliban hadisi za su san menene sababin da yasa na kawo isnadi, ba sai na yi sharhi ba. Na san duk sun san dalili. Kuma haka al-Imam Tirmizi shi ma ya fidda shi a Jami'u Tirmizi, Kitabul Manaqib. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yayi al-Isra'u da al-Mi'raj, to a cikin hadisin sai yake bayanin cewa ya ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai ya ga wanda ya fi kusa da Annabi Isa cikin mutane yake kama da shi, shine Urwatu ibn Mas'udin Thaqafi radiyallahu anhu. Kaga a nan manzal sallam ya tabbatar da mai samun kamanceceniya tsakanin Urwa ibn Mas'ud wanda ba annabi ba ne da kuma annabin Allah shine Isa alaihi salatu wassalam ta fuskar halitta. To haka mu dawo kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, cewar za a iya cewa wane yayi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya faɗa idan an samu kamanceceniyar ta tabbata, za a iya faɗa. Wanda mu kawo misalai ƙarƙashin haka, ya zo daga Aisha radiyallahu anha Kamar yadda yake kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud da Jami'u Tirmizi da Sunanul Kubra lil Imam Nasa'i, take bayanin Fatima radiyallahu anha, take bayyana kamanceceniyarta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma dama manzo Allah ya bayyana, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari, cewa wata tsoka ce daga me? Daga jikinsa. Saboda haka dan an samu wannan ba abin mamaki a ciki. Sannan haka ya tabbata daga ainihin Uqba ibn Amir radiyallahu an, kamar yadda ya zo fi Sahih al-Bukhari, yake cewa wani lokaci Abubakar Siddiq radiyallahu an suna tafiya da Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu an, da haka sai ya ɗauki Alhassan yana masa wasa, yana cewa wannan kama yake da Annabi Muhammad sallam, ba kama yake da Aliyu babansa ba. To kuma haka ya tabbata daga Anas ibn Malik radiyallahu an, kamar yadda yake fi Sahih al-Bukhari, Anas ibn Malik radiyallahu an yake cewa Al-Hassan ibn Ali ya fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin mutane. Haka ya ƙara zuwa daga shi Anas ɗin ibn Malik, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari, yake cewa Al-Hussein ibn Ali ya fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin mutane. To ya ce wancan ya fi kama, ya ce wancan ya fi kama. To shine ya zo daga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu an, kamar yadda yake a Jami'u Tirmizi da Al-Musnad as-Sahih ala at-Taqasim wal Anwa' na al-Imam Ibn Hibban al-Busti Abu Hatim, a cewar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa shi Al-Hasan ibn Ali radiyallahu an kamanninsa ga manzon Allah sallam daga ƙirji zuwa abin da ya sama, to ya fi kowa kama da manzon sallam ta wannan fuska. Shi kuma Al-Hussein ibn Ali radiyallahu an kamanninsa da manzon sallam daga ƙirji abin da ya iyo ƙasa, shi kuma wancan abin da ya iyo sama, to shi kuma ya fi kowa kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta wannan fuska ne. To haka ga Huzaifa ibn Yaman shi ma radiyallahu an, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari, ya tabbatar da cewa Abdullahi ibn Mas'ud yana kama da manzon sallam wajen nutsuwarsa da dattakunsa da yadda yake gudanar da al'amuransa. To haka kuma ya zo nan ma daga Albara ibn Azib radiyallahu an, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu yake cewa ga Ja'far ibn Abi Talib, kai kayi kama da ni ta fuskar halitta da kome da ainihin ɗabi'a. To kaga a nan mun samu samun kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ta fuskar halittarsa ko kuma ta fuskar mai ɗabi'arsa. Wannan kaga su sahabbai sun san waye manzon Allah sallallahu, sun san halittarsa, sun san ɗabi'arsa, domin sun rayu da shi, da haka sun fi kowa sanin waye shi. To da haka yayin da aka ce wane yayi kama da manzon sallam, suka yi shiru ba su Musa ba, kaga sun tabbatar da cewa lalle haka abin yake, an samu wannan kamanceceniya ne. Kuma haka daga baya za mu ga kaman wannan as-Salihi, littafinsa Subulul Huda wa Rashad, nan ma ya kawo a ce ai wane yana kama da manzon islam, kuma a duba a ga tabbacin eh haka abin yake. To kaga wannan ba mu da matsala akai, ba mu da iskali akai. To abu na gaba shine cewar yanayin majalisin da yanayin nutsuwar majalisin da yadda mutane suka taru suka yi shiru, babu wani wanda yake magana sai shi shehun ɗariƙa. To wanda wannan shi ya bayu shi Furof ya yi wannan magana, har ma ya buga misali yadda nutsuwar take da ya kama na hadisu Usama bin Sharik wanda yake kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud, da kuma Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah. To na so a ce ma lafazin shi al-Imam Ibn Majah din ya kawo, domin shi ya fi dacewa da abin da zai zanto yake so ya kai zuwa gare shi, da cewa in suna gaban manzo sallam wajen nutsuwarsu da tara hankali wuri guda da ladabi, kai ka ce tsuntsaye ne a kawo kansu, kasi motsi su tashi. Kuma haka ya zo ma min hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, shi ma ya faɗi magana kwatankwaci irin wannan, cewa yayin da wani balaraban ƙauye ya zo yake tambaya, manzar sallam ya yi shiru, mu ma sai muka yi shiru gaba ɗaya, muka yi tsit, kai ka ce tsuntsaye ne a kawo kanmu. To ya kawo misali da cewa majalisin al'imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda ana buga misali wajen nutsuwar majalisin da tarin ladabi da majalisin ya kunsa da yadda ake gudanar da abubuwa, wanda shi farko ya ambata a bayanansa, wanda kuma haka ne, wanda muka duba al-Imam Malik ibn Anas yana dab da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shi a Madina ma ya rayu, bai ma fita ko ina ba. Idan muka ɗauki misali Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik na Alqadi Iyad ibn Musa, za mu ga babi ma ya kulla musamman na bayanin siffar majalisin al-Imam Malik ibn Anas, wajen nutsuwar majalisin, wajen ladabi, wajen taka tsantsin ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan wani abu ne wanda ka ce duk Ahlus sunna ya haɗu a kansa. To amma ba a samu wani mutum ɗaya ba da suke halartar majalisin al-Imam Malik da ya taɓa furta baki cewa ai kamar majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana zaune gaban al-Imam Malik kamar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cikan ladabin majalisin, tare da cikan nutsuwar majalisin, tare da cikar dukkan wata sifa da wata hai'a da ake buƙata ta ladabi. Ba a samu wannan ba, babu. To kaga rashin samun jin irin wannan abakuna, to wannan shi ya ƙara haifar da wannan ruɗu, shi ya ƙara samar da kwangwaba kwan baya. An gane da kyau? To kaga idan abu ya zama a irin wannan yanayi, ko da shi abin ta karan kansa wato ba matsala ba ne. To amma idan ya zama da kuma furta shi zai haifar da wata matsala, to a irin wannan lokaci sai a ƙi furta shi ne, saboda saddu zari'a, domin toshe kafa da idan aka bari za ta iya bayuwa zuwa ga abin da yake na ɓarna.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Wannan ɓarna za ta iya kasancewa cikin addini.
Na'am.
Wannan ɓarna za ta iya kasancewa cikin mutuncinka da rayuwarka, ka ba wa maƙiyanka dama. Ya ce, a wani da yake cewa kaza? Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm.
يصب الله. Na'am.
Zagin gumaka laifi ne? Ai ba laifi ba ne. Matalub shar'an, abin nema ne ma ta fuskar shari'a. To amma me yasa Allah ya hana? Saboda idan aka zage su za su yi me? Za su zagi Allah. To idan ka zama sababi kuma na abu, akan iya jingina abin zuwa gare ka, ko da ba kai kai ba.
Na'am.
Abin nufi idan ka zama sababi na zagi, to za a iya jingina ma zagi ko da ba kai kai ba. In maka ɗauki hadisu Abdullahi bin Amr bin As da ya zo fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, manzon sun yake cewa daga cikin manya manyan laifuffuka mutum ya zagi babansa, ya la'anci babansa. Aka ce to ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Mai hankali da ya za a iya duba mahaifinsa ko mahaifiyarsa ya zaga? Ba zai yi ba. Sai manzon sun yake cewa ya zagi baban wani, ya zagi mahaifiyar wani, sai wannan ɗin ya zagi mahaifiyarsa da babansa a dalilin ya zagar masa mai iyaye. Kaga manzala sai ya jingina mai zagin zuwa gare shi, saboda me? Shi ne sababi na wancan zagin da aka yi. Da haka al'allamatu Nawawi rahimahullah a Al-Minhaj ƙarƙashin shi wannan hadisi sai yake cewa wannan yana nuni akan cewa idan mutum ya zama sababi na abu, to akan iya jingina abin zuwa gare shi.
Na'am.
Shi yasa za mu ga Hadisu Aisha radiyallahu anha wanda ya zo fi Sahih Bukhari, na ga al-Imam Malik ma ya kawo shi a Kitabul Muwatta'i bi riwayati Laythi da dai jama'a min al-muhaddisin. Manzo Allah ke ce mata, in banda mutanenki suna sabi sabin barin kafirci, ba su jima da shiga musulunci ba, to da na rushe ɗakin Ka'aba, na yi sabon gini, na yi ƙofa biyu, ƙofar da za a shiga da kuma ƙofar da za a fita. Wanda wannan shine abin da ya dace, shine almaslaha. To amma idan aka yi wannan, me zai biyo baya? Barna za ta biyo baya, wasu su yi ridda, su ce a to kun ga ba a je ko ina ma ya fara cin gyaran shi Annabi Ibrahim din. To sai manzon sallam ya bar wannan abin tare da cewa me daidai ne. Shi yasa ƙarƙashin wannan ma aka fitar da ka'ida usuliyya, ka'ida fiqhiyya, cewa jalbul masalih muqaddamun ala jalbil masalih. Da haka al'allamatu Zarqani a sharhu Zarqani alal Muwatta'i sai da ya ambaci ita wannan ka'ida din ƙarƙashin shi wannan hadisi din. Az-Zarqani bi fatahi zai, ba Az-Zurqani ba, da yake shine mashahur. An gane kyau. Duba littafin Al-Lubab fi Tahzib al-Ansaf na Ibn Athir al-Jazari da ma shi Kitab al-Ansab din, za ga Az-Zarqani din yanda suke dabtin sa fataha ce. An gane da kyau. To wannan kenan. Sannan idan muka ƙara kallo muka duba rayuwa ta manzo aslam, kamar yadda ya zo fi Sahih Bukhari, Zulkhuwaisira irin barnar da ya da ta'addancin da ya yi, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. Ƙarshe Umar ibn Khattab radiyallahu an, Khalid ibn Walid radiyallahu an, dubbin suka nemi cewa ka mana izini ya Rasulullah sallallahu alaihi musare wuyansa. Manzo Allah sai ya hana, sai ya hana, sai ya bayyana illar a wata waƙi'a cewar ina ƙin kada mutane su ce Annai Muhammad yana kashe sahabbansa. Shi manzo Allah ya san wannan ba sahabinsa ba ne, amma ragowar mutane suna kallonsa a matsayin mai mabiyi ne, shi ma sahabi ne, tunda ana sallah da shi, ana azumi da shi, ana fita yaƙi da shi. Tunda wannan maganan ma da ya a dalilin mai ganima da aka samu ya furta haka. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud da yake fi Sahih Bukhari, fi Sahih Muslim, Abdullahi bin Mas'ud ya zo ba manzo Allah labari, sai ya ga fuskar manzo Allah ta canja. Ƙarshe sai manzo Allah ce an cutar da Annabi Musa sama da haka, sai ya haƙuri. Ƙarshe ce ina ƙin kada mutane suna furta cewa Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa, tare da cewa abin da yake wajibi a kashe shi shine wajibi. Amma me yasa manzo Allah bai yi ba? Saboda idan yayi hakan kuma barna za ta yi me? Za ta biyo baya, wadda kuma ta tsara me wannan barnar tasa. Tunda shi kafircin iya me iya shi kaɗai ya shafa. To amma idan aka kawo da shi kuma me kafircin nasa zai me zai shafi wasu, ta yadda za su yi ta yin ridda suna barin musulunci din. Cewa to kaga in mun shiga musuluncin ma a ƙarshe me zai biyo baya? Kashe mu za a yi, kashe mu za a yi. An gane da kyau? To da haka sai manzo Allah sallam ya ce a yi me? A ƙyale shi. Ga hadisu Anas bin Malik da yake fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, ya zo min hadisi Abi Hurairah fi Sahih Bukhari, ya zo min hadisi Abdullah bin Abbas fil Musnad lil Imam Abi Ya'la bi sanadin wanda yake da'if amma ma'anahu sahih. Balaraban kauye da ya zo ya kela fitsari a masallacin manzo sallam, sahabbai suka hantare shi. Kaga wannan yana nuna mai mashru'iyatu inkaril munkar. Idan an ga abu mara kyau to shari'a ce kai inkari. Hadisu Abi Sa'id al-Khudri da yake fi Sahih Muslim, marra aminkum mai munkar. To ai kaga sun ga munkari, fitsari a cikin masallaci, amma sai manzo sallallahu ya hana su, ya ce a'a, ku ƙyale shi. Me yasa? Saboda wannan abin da suka yi shi ne daidai, amma zai haifar da barnar da ta barnar kuma barinsa girma.
Idan da fitsarin a wuri ɗaya ya zuba, to yanzu an masa tsawa, ƙoƙarin ya fita waje, fitsarin sai mai sai ya watsu a wasu wuraren. Maimakon yana yin fitsarinsa a tsinake, an masa wannan tsawar sai ya razana, ya samu mai matsala ta lafiya. Ƙarshe ba a samu abin da ya fi wannan muni, tunda balaraban ƙauye ne ce a ai mutanen daka tsawa suke, tunda shi bai bambance tsakanin masallaci da fili, yana ga duk abu ɗaya ne.
Na'am.
Musallan yanayin masallaci ma wancan lokacin, tunda babu wata shimfiɗa, ƙasa ce kawai da yashi. Kaga sai ya ridda. A farkon ma zuwansa masallaci ai yayi abin da yake nuna cewa akwai matsala. Da farko da ya zo, kamar yadda yake min hadisi Abi Huraira fi kitab Sunan lil Imam Abi Dawud, kaga ai sallah yi, da yayi sallah sai ya ce: "Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan." Allah ka ji kaina ni da Annabi Muhammad, kada ka ji kan wani tare da mu. Daga nan kuma sai kele fitsari. An gane da kyau asalin yadda hadisin yake kenan. Ba wai addu'ar yayi ta ba ne bayan yayi fitsari, a fitsarin ne a ƙarshe. Amma masu wa'azi suke kawo cewa addu'ar ce a ƙarshe ba fitsarin ba. An gane? Kaga nan manzo Allah bai masa inkari ba, nuna cewa ashe babu laifi ka roƙa wa manzo Allah rahmar Allah. Inda hakan bai halatta da manzo Allah ya me yayi ya hana shi, amma tabbatar da shi da ya akai yana nuna mai cewa daidai ne. An gane da kyau? Duk da ya zo ma min hadisi Abi Huraira a al-Mustadrak lil Imam Abi Abdullah Hakim an-Nisaburi da al-Adab Mufrad lil Imam Bukhari cewa "warham Muhammadan", amma ruwayar bata inganta ba, tana da rauni. To ita ce Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya kawo a Kitabu Risala wajen bayanin salati din, sai ya kawo da wannan ƙarin "warham Muhammadan, warham Muhammadan". To bata ainihin tabbata ba. Shi yasa Alƙali Abubakar ibn Arabi a ainihin littafinsa Kitabul Qabas da littafinsa Al-Masalik ya ja kunna, ya yi gargaɗi, ya ce lalle mutum ya kiyaye sanya "warham Muhammadan" cikin salati dan bai tabbata ba. Ya ce kar ka ga Ibnu Abi Zaidin ya kawo, ce wannan kuskure, ka ba abin da ya tabbata. An gane da kyau? To kaga wannan shine abin da ya ƙara haifar da matsala ɗin da rudani. Sannan abu na gaba, mun ce dama akwai almushabbahu bihi, akwai kuma me adatu tashabihi, sai kuma me wajahu tashabihi.
Tashbih.
To alqadarul mushtarak din da ya bayu cewa wannan majalisin da aka zauna kamar kace a majalisi na manzo Allah sallallahu, kana gaban manzo sallallahu alaihi, to za mu so a ce furof dan a ƙara kore wa mutane shubha da rudani, ko da a taƙaice ne a mana bayanin siffar majalisin manzo Allah sallallahu, sai kuma a mana bayanin siffar shi wannan majalisin na shi wannan bawan Allah, ko da a taƙaice ne haka.
Na'am.
Ya so kaga mutane sai su ƙara fahimtar yadda abin yake.
A zan iya faɗa ba.
Eh, ka sa wannan ɗin insha Allah.
Ta yana ga a gurguje kamar yadda na faɗa, biƙar da sakina wanda na gani, tunda shi kamar yadda na faɗa, Allah ya sani ban taɓa ganin shi ba. Kuma duk abin da na iya ji a kan shi, ina ga a wannan wajen ne ma na ji, tunda ban san komai game da shi ba. Sai shi yasa nake cewa na ji daɗin wato faruwan wannan abu, saboda shi kanshi sai da na zauna daga baya na yi studying ɗin shi. Shi yasa nake cewa da yadda na faɗa cewa ma shahidina illa bima alimna ma kunna lil ghaibi hafizin. Kuma hatta abin da ake faɗa na ilimi, wanda sai daga baya na riski wasu bayanai da bayanai da shi abinan Dr. Birnin Kudu ya ƙara mini sosai a kan shi wanda watakila da na san wa'innan abubuwan da abin da zan faɗa da ba. To amma Yawa, saboda ban san abin da kuma kamar yadda na iya sani a matsayinmu na Wanda ko matsayin almajirai ba mu kai ba, yadda ake kwatanta majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ake samun natsuwa, da kuma yadda idan yana karantarwa zaka ga an samu wannan dai natsuwa din na ilimi da daraja ilimi.
Zai zama kishiyar wannan kenan.
To kamar haka na gani a wannan wajen, tunda ban taba zuwa ba, kuma na zo na ga ina tunanin da baki sun zo, a ya kamata za a tashi a gaisa, wasu ma a tsaya a gabatar. Amma na sai zamana ba wanda ya kalli kowa ma, har kuka zo aka zauna ana karatu, sai can an gama ma karatu, sannan aka juyo aka ma an kara wasu sun zo. To kuma ana ta karanta hadisi, ana ta karatun hadisi, ba wanda yake ma ya damu ga suwane suwane sun zo. To kamar yadda na faɗa, hadisin bayan nan wanda na abun nan shi ya zo mini.
Na Usama ibn Sharik.
Na Usama, aiwa, da kuma abin nan majalisin Imam Malik da sauransu. To wannan ne ni ya zo mini a kwakwalwata, har ma na yi wannan abin nan ɗin, na yi wannan tashbihi da sauransu.
To Prof, jazakallahu khairal jaza wa barakallahu fik. Shi yaba wa mutum wani abu wanda yake na alkhairi, ko da wannan mutumin shi a karan kansa mutum ne wanda yake akan bata, sai yake da wata sifa wanda take mai kyawu, sai ka yaba masa akan wannan sifa ɗin. Idan yanayi yaba zuwa ga haka, wannan ba abu akan wannan. Wanda yanayin da ba zai bayi zuwa ga kore barnarsa gaba ɗaya ba, ta yadda mai sauraron ka zai fahimci cewa wannan mutumin ashe mutum ne fa tsarkakakke na Allah. An gane da kyau? Shi yasa ko da bayanin da ake wajen kamanta cewa wani annabi ko manzon Allah da wani, malamai sun cewa in ya kuɓuta daga cewa shi ma annabi ne, in ya kuɓuta daga cewa shi ma ma'asum ne al'isma, to mutukar an samu tarayyar sifar, masalan kamar kyauta, kamar haƙuri, to suka ce wannan babu laifi. To amma inda matsalar take shine samuwar sifa ɗin da za ta ba da wannan kamanceceniya ɗin, sannan kuma shi wanda ake maganar a kansa ya yake cikin al'umma, shin wannan maganar in na yi mai za ta haifa? An gane da kyau? Yanzu muka duba suratu Ali Imran, Allah ya yabi ahlul kitab, wa min ahlul kitabi man in tamanhu bi qintarin me yu'addihi ilaik.
yu'addihi
Kaga wannan me yabo ne, kuma ya ce lesu sawa'a min ahlul kitabi ummatun qa'imatun.
Yatluna ayati.
Kuma ya ce wa inna min ahlul kitabi laman yu'minu billah wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. To kaga duk akwai wannan, ka iya yabawa mutum kan wani abu, ko da ko wannan mutumin ba matsayin musulmi ba ne, in dai wannan sifar ta tabbasa ta su ce. To haka ɗan bidi'a, sai dai malamai in suka yaba wa ɗan bidi'a kuma sukan bayyana bidi'a tasa, su ce wane mutumin kirki ne amma sai ɗan bidi'a ne. Barin ka misali akan wannan, kaman Abdulaziz ibn Abi Rawwad, wanda al'imam Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Ahmad ya kawo a Kitabul Ilal gababansa shi Ahmad ibn Ahmad. Kaga wannan babu batun inganci ko rashin inganci, tunda kai tsaye ne, ɗa ne ya ji daga wa? Daga babansa, kuma ɗan shi ma thiqa. Kaga magana ta riga ta kare, babu batun duba isnadi ko ya tabbata ko ba wannan batun. To kuma ta hanyar shi Abdullahi din ibn Abi Hatim shi ma ya fitar a Kitabul Jarh wa Ta'dil. Haka ta hanyar shi Abdullahi din al-Uqayli ya fitar a Kitabul Du'afa, dukkan su a tarjama shi Abdul Aziz ibn Abi Rawwad, Cewa an tambayi shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa ya Abdulaziz ibn Abi Rawad ke, sai ce mutumin kirki ne, rajulun ne salihun, mutum ne nagari, wa kana murji'an, sai dai ya kasance kuma ba murji'i ne, dan bid'a ne, yana kan bid'a ta irja. Haka daga baya muka ɗauki Az-Zahabi a Mizan al-I'tidal fi Naqd Rijal da ya kawo Aban ibn Taghlib al-Kufi, yake cewa shi'iyyun jald lakinnahu saduq falana sidquhu wa alayhi bid'atu. Kaga ya tabbatar da mutum ne mai gaskiya, amma ya bayyana kuma cewa mai dan bid'a ne. Haka in muka dawo ƙasa, Al-Hafiz Taqrib at-Tahzib da ya zo kan Abbad ibn Yaqub ar-Rawajini ya ce saduqun lakinnahu rafidiyun. To shi yasa ma irin su al-Aini a Umdatul Qari yake cewa irin wannan wanda ya kai matsayin rafidi a ce masa saduqun ma bai dace ba. Ai kaga wannan balagal qimma kuma ai raft. To kaga akwai irin wannan, in ka bi maganganu na malamai za ka samu irin wannan ɗin. Yanzu misali Faraf da a lokacin, ko da yake dole za a kula da zarfin zaman, zarfin makan, muqtadal hal, ya ce bawan Allah nan kaza ne, duk da yake dai ɗan ɗariƙa ne, kaza kaza da sauransu. To ina gani wannan da zai kore wanda suke jifan Faraf da cewa ba ma ahli sunna ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Amma ni tun a lokacin daman ni na fahimci manufarka, abin da mutane suke tunani din ba shi kake tunani ba, kuma wannan shine abin da yake wajibi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake al-Jawab sahih liman baddala din masih, yake cewa idan mutum ya faɗi magana, to kafin ka masa hukunci sai ka duba shi ya tsarin sa yake, akan me yake tafiya, ya yanayin maganganunsa, ya tsarin maganarsa, ya al'adarsa, ya manhajin da yake tafiya yake. To da wannan sai ka hukunta shi. Idan ɗan bidi'a yayi irin wannan magana, to ai dama ka riga ka san me yake nufi da ita, daman abu ne sananne a wurinsu, ba komi ba ne. Amma idan Ahlus sunna yayi irin wannan magana, to zaka duba cewa to tunda Ahlus sunna ne, lalle ba irin abin da yan bidi'a suke nufi shi yake nufi ba. To sai ka ɗora maganar akan manhajinsa na sunna. Shi yasa Ibn Qayyim a Madarijus Salikin yake cewa mutane biyu za su yi magana iri ɗaya, amma bambancin da yake tsakanin maganarsu kamar bambancin kudu da arewa ne, ratan da yake tsakani. Har ma a littafinsa Ar-Raddu al-Shadhili, shi Ibn Taymiyyah da Ar-Raddu al-Bakari, ya yi magana ya ce irin wannan in ta faru ma sai ka bi maganar mutum kalma kalma wajen tantance me yake nufi, ya maganarsa take, sannan ka yi masa hukunci. Wannan ba a nufin cewa kuma in magana ta barna ta zo, a'a, sai an tsaya an bi keke da keke. A in ta bayyana barna ce kawai za a yi raddin ta, eh, barna ce. Sannan kuma hukunci ga shi wanda ya magana, to shine kuma za a yi, za a koma zuwa ga manhajinsa na yi matafiyarsa. Kun gane bambancin? Yawwa. To wannan shine abin da yake faruwa kuma yake kasancewa. Shi wannan bawan Allah, kamar yadda na maka bayani a waya, na ce ina da littattafansa, kusan duk littafinsa in dai an buga ina da shi, ina da shi, kuma na karanta, kuma na yi abubuwa a kai da sauransu. Akwai lokacin da ɗan uwa Malam Musa ma Asadu Suna ya kamun ziyara, shi da Malam Usman Shanono, kusan shekara 10 farko farkon fitowar littafinsa Al-Iqtisad fi al-I'tiqad mai mujalladi 3. To a lokacin na fito musu da littafin, nake nuna musu wasu ta'alikat da na yi da wasu abubuwa. Shi Malam Musa Asadu Suna in yaji zai tuna, a nan labarari na. To akwai abubuwa irin wannan da yawa. Shi bambancinsa kawai ta wajen rubutu ne, amma a haka a magana ba za ka ga zage-zage da cin mutunci da abubuwa da sauransu ba, za ka yi ba masa. Kuma daman wannan shine wajibi, musamman ga mutum mai shekaru irin nasu, dattijo.
Wanda yake dangantuwa zuwa ga malinta. To amma idan ka ɗauki rubuce-rubucensa, musamman wannan al-iqtisad ɗin fil itiqad, to za ka ga zage-zage da wasu maganganu kausasa da yi akan Malam Ja'far, da bai kama suna ba dai, amma da shi yake. Maganganu dai marasa abin nan, siffanta shi da jahilci da wauta da hauka, abubuwa dai. Kuma za a ga a ciki har yana kafa hujja da irin su Hassan Saqaf, wanda Hassan Saqaf da yana da awa cewa shi ash'ariyun ne, yanzu kuma ya zama mu'tazili. Abul Hasan din al-Ash'ari zagin sai yake yana aibata shi. To a ce ire-iren waɗannan su zaka na kafa hujja da su a littafinka, to kaga yana nuna cewa ga yanda abin yake kenan. To dole wasu abubuwan sai an kula, an lura da su sosai da sosai. Babu wani mutum da muke kishi a karan kansa ko muke kiyayyar shi, babu wannan mutum. Ni dai Allah bai jaraban ba. Mai da martani ko bayyana kuskurenka kaza, kar kai tunani kinka ake ko an damu da kai, babu. Da yawa abubuwa za su faru ni ban ma sani ba. In kun ga ma na ji wani abu ko na yi magana, to su dalilin dan uwa su malam kaki su ne su suke tura mu wasu abubuwa. Yanzu ko bayanin da shi faraf yayi, ai na gaya maka su dan uwa malam Murtaza Asada, ai na ambata maka shi ya fara tura mun, har ma kun yi magana da shi Da wasu ƴan uwa da yawa.
Yi magana na.
To sai ta irin ba na lokacin da tsaya ina bibiya ko ina me kace, babu wannan lokaci. Shi yasa duk zage-zagen da ake da rudani ban taba ji ba, ko ban ma san ana yi ba, in dai ba munasabar magana ba. Wani ya kawo min ziyara ya ce ai fa wane ya ce kaza ce kaza sauransu. To saboda haka ya kamata a fahimci wannan gaskiyar muke buƙata, kuma ita muke so a tsayu a kanta. An gane da kyau? To ina ganin inda an kula da wannan furof, da abin ba zai kai ga hakan ba, ba za a sami wannan furucin ba. Kuma abu na gaba da ya kamata a lura da shi furof, yanayin, kamar yadda na ce, zarfin zaman da zarfin makan da bukutar hal, dole a kula da yanayi. Yanzu muna rayuwa da 'yan bidi'a, tintiran 'yan bidi'a wanda sun kai makura. An kai matakin za a dubi wana ce wani ma Allah ne. To idan ana samun irin wannan maganganu suna fitowa daga bakin Ahlus sunna, ko da ya tabbata ma ba laifi ba ne a ce akwai haka, to kaga za a kai matakin fa da kawai za a waye gari sai wani ya kalli cewa wani kai kama da annabi, wani kai kama da annabi, wani kai kama da annabi. Ƙarshe cewa wani annabi ne ma sai ta yawaita, tunda dama wasu su suna faɗa wani annabi ne da sauransu. A to wasu ma suna cewa sun fa annabawa ma. Yanzu kamar Ibnu Arabi al-Hatimi al-Taib al-Asrar, ba cewa ke ba sama'un nubuwati fi barzakhin duwain al-wali wa fawqa rasul. Haka haka ya faɗa. Matsayin annabtaka a barzahu ƙasa yake sosai da matsayin wali, kuma sai sama yake da matsayin manzo. Me yake nufi kenan? Wali din da ya fi annabi, da ya fi mai ya fi manzo. Kuma a littafinsa al-Futuhatul Makkiyya nan ma yake cewa bainal wilayati war risalati barzakhun fihi an-nubuwatu hukmuha la yujhal. Haka duk akwai wannan. Duk da masu nakaltowa kaman Shekul Sabi Taimiyya a Dar'u Ta'arudul Aqal wal Naqal, da kamar yadda ya zo a Jami'ur Rasail, haka Ibn Hajar shi ma a Az-Zahr an-Nadr da ya rubuta akan tarihin Al-Khidr, su suna kawo shi da lafazin cewa maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasul wa dunal wali. Amma haƙiƙanin lafazin shi Ibn Arabi din, kamar yadda yake al-Taib al-Asrar, shine sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. To yasa kaga in ka ɗauko shi amma irin sa al-Khumaini al-Hukumatu Islamiyya mai ya ce wa inna min usuli madha anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. An gane da kyau? To dole abubuwa irin wannan sai ana lura, ana kula da su. Ba laifi ba ne kamar yadda na ambata, kama aslaftu lakum, tabbatarwa mutumin da yake koda karkatacce ne wani abu wanda yake da shi na nagarta, mutukar dai hakan ba zai haifar da a rudu da shi ba, a samu wani abu na je a dawo da tarnaki da sauransu. To wannan shine a taƙaice inda wasu abubuwa Mai yiwuwa su ƙara fitowa in magana ta ƙara dawowa kaina. Kuma musamman matsayi na manzar sallam, dora a wannan matsayi ne mai girma, dora a kula da shi sosai. Wato Az-Zahabi ya yi wata magana a littafinsa Mu'jam Shuyukh, yana magana cewa Abdullahi Ibn Umar yana ƙi na a shafi kabarin manzan Allah sallam da nufin samun albarka. Sai ya ce shi abin da yake gani, Abdullahi Ibn Umar ya hana ne saboda hakan akwai abin da yake nuna da ladabi. A ce kabarin manzo Allah zama wurin da kowa zai rinka zuwa yana sa hannunsa yana tabawa, to zai zama na akwai munin ladabi a ciki, shi yasa sai ya toshe.
Na'am.
Wannan fa kenan. Ya ce duk daga al'imam Ahmad bin Hanbal, shi yana gan cewa babu laifi, wanda Abdullahi ɗansa ya kawo a Kitabul Ilal, an tambaye shi ya ce babu laifi, duk da wannan ruwayar ba a kanta Alhanabila suke ba. Abinda yake daidai su abinda suka tafi, akwai ruwaya kuma daga Ahmad bin Hanbal din shine an karhanta, kamar da Ibn Qudama ya kawo a Al-Mughni kuma ya tabbatar da haka shi, kamar yadda wannan Ibn Abi Ya'la shi ma kawo a Al-Masail al-Fiqhiyya littafinsa, irin su Al-Buhuti a Kashaful Qina da sauransu. To kaga dole a kula da wannan, a lura da wannan. To ina gani zan ƙara dawo da abin magana gare ka, sai kuma mu da wajen yan uwa su ba mu ji me za su fa'idantar da mu na ilimi insha Allah. Barakallahu fikum.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na muna ƙara mika godiyanmu ga shi babban malaminmu. Dama kuma duk wanda ya san mu ya san neman, har yau muna cikin neman ilimi, kuma baya mana nesa wajen neman ilimi. Kuma lallai yau an ƙara mana ilimi da yawa, wanda watakila da wannan abu bai faru ba da ba mu samu wannan karatu ba. Kuma na tabbata ba ni kaɗai ba, har da da yawa mutanen da suke bibiyan mu a shafukan sada zumunta, lallai an ƙaru da abubuwa da yawa, kuma mun gane inda ya kamata a kiyaye da kuma inda ya kamata a ƙara ƙarfi wajen neman ilimi. Wanda dama kuma fatanmu shine har ƙarshen rayuwarmu kan ranar da Allah zai raba mu da neman ilimi. Wanda ni da na samu ɗan kaɗan inda abin da shek yake da ina ga da na zauna na zama a kan kalla. To amma kaga har yanzu malam in yana research kai ka zata yanzu ya fara. To su ma kenan bare mu irinmu da muke tatata. Allah saka wa kowa da alkhairi, kuma muna yi wa kowa kyakkyawan zato. Kuma har yanzu dai ƙofar mu buɗe take wajen gyara da ƙara mana ilimi akan abubuwa irin wannan da suke faruwa. Ban san dai me zan ce ba, wataƙila kowa ya ƙarisa bayanai zan iya cewa wani abu.
To, barakallahu fika, insha Allah. To wala ka kisu zan baka abin magana. Yi magana. A tafaddal. Eh, ya sha. Eh, insha Allah. Magana masa sai a ba wa Malam Abubakar shi ma. Insha Allah sai da kewaya. A insha Allah da Malam Anas shi ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum. Wato gaskiya na ji daɗi matuƙa sosai kasancewar yadda aka tattauna wannan matsala a wannan farfajiya, kuma shi ɗan uwa Garkuwa ya nuna imani da yake tare da shi da kuma san neman gaskiya a duk inda take, tunda har zai taso don a tattauna matsalar, ya ba da kansa cewa a gaya masa ya yi daidai ko ya kuskure, kuma fito da matsalar sosai Ta daɗa ba wa 'yan uwa su fahimci ina abin yake. Saboda farko da muka ji wannan kamanceceniya ɗin da ya yi a kan matsalar, to gaskiya ba mu ji wajihu shabhi ɗin ba. Ma'ana ya fuska ya sifanta, ya kamanta shi majalisin ta wace fuska? Sabida duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne babba, wanda kaga kamar yadda malam ya ɗauki matsalar ya feɗe ta yi mata bayani komai, ina ganin babu wani abu da akar makallahu ya rage bai taɓa a bayanin ba. Ni dai kawai abin da zan kalla guda biyu ne. Abu na farko, in za ka kamanta wani abu da majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko menene, to za ka yi ne wannan yana nuna mubalaga, kaiwar mubalagar ta kai makura. Saboda mu a al'umman nan gabaki ɗaya manzan Allah shine kololuwa. Kamar kayi mubalaga ƙarshe ta kai makura. Sannan kuma akwai ɓangarorin da ba a iya ma siffanta kamanta manzan Allah da su da wani. Misali, in ka kalli majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar ƙidisiya, tsarkake majalisin, tsarkakan majalisin ta yanda shari'a take bubbuga a wajen, ba za ka siffanta shi da wani majalisi ba ko ka kamanta shi da wani majalisi ta wannan fuskar, ko kuma ta fuskar isma, wanda waɗanda suke gaban manzan Allah duk abin da zai fito daga bakin manzan Allah menene? Wahayi ne kuma gaskiya ne. To kaga nan ma ba za ka siffanta shi da wani majalisi ba. Sannan abu na uku, bayan kamar yadda shi profesa ya faɗa, ya ce ta fuskar nutsuwa, to majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ta fuskar nutsuwa, akwai abin da yake sauka na shiriya da wasu baye-baye da suke sauka a majalisin manzan Allah, babu wani majalisi da yake samun wannan baye-baye. Saboda mun san cewa hadisin majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fi ma bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa zakarahumullahu fi man indahu. To babu inda ya kai majalisin manzan Allah, babu inda ya kai majalisin manzan Allah. Misali ɗaya zan kawo, hadisin Abu Huraira, hadisin Sumamata bin Usal. Malamai sun tattauna da yawa akan hadisin. Wannan hadisin na Sumamata bin Usal, lokacin da manzon Allah ya sa aka kamo shi, ya ce duk inda yake a kamo shi, aka kamo shi. Manzon Allah sai ya sa aka ɗaure shi a wata ɓangare daga cikin sariyatin min sawaril masjid. Manzon Allah ya sa aka ɗaure shi a wajen. Manzon Allah zai shigo a yi majalisi, a yi sallah, a yi abin da za a yi. Sumamata bin Usal yana kallo. Yanda za ka siffanta majalisin manzon Allah kenan yanda yake, yana kallo kwana ɗaya, kwana biyu, wasu malaman suka ce kwana uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ƙarshe sai ya ce ku sake shi ya tafi. Shi kansa Sumamata bin Usal ya yi mamaki, ya aka yi aka ce ya tafi? Sabai ma sun yi mamaki. Manzo Allah ya ce ku ba shi kayan sai ya tafi. To albarkar da ya samu a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga shi daga ƙarshe samun shirya yi. Majalisin fa ya zauna na kwana 3 ko 2 akar makallahu. Daga ƙarshe sai ya tike, yana fita sai ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To wannan shine nake ganin abubuwan da zan ɗan ƙara, saboda haka gaskiya babu wani majalisi da za a kamanta shi da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min hathul qimma insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum. Na'am.
Bismillah. Malam Ansari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا مولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة wannan majalisi mai albarka majalisi ne wanda aka tattauna ƙadiyya wacce ta shafi janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba saboda ƙauna da soyayya da martabawa da kuma ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine babban aikin da malamanmu gashi na kullum suke, mu ɗalibai muke koya daga gare su. Abinda profesa ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. A tsakani da Allah, lokacin da muka ga magana hankalinmu ya tashi, ranmu ya ɓaci, mun shiga damuwa. Kuma da yake akwai tazara tsakaninmu da nisa, ba mu san juna ba. Farkon gani na da abin na ɗaukar shi ma profesa irinsu ne. Allah ya sani wallahi. Kuma lamarin Ubangiji, har na zo nan bayan sallan magariba, na ɗauka bayan magariba za a yi, ban ma san akan wannan ƙadiyya za a tattauna ba. Daidai saboda an ce malamin mu zai yi bayani, na baro gida, ina da majalisi ma na kashe shi kawai da taunan. Alhamdulillah, profesa, ka gode ma Allah. Allah ya baka shiriya ta yadda tunaninka ya zama mai kyau, zuciyarka ta zama a buɗe, gaskiya kake nema. Kuma alhamdulillah ga gaskiya ta bayyana. Waɗancan mutanen kuma dama su wannan aikinsu ne, saboda akwai wani daga cikin ɗalibai shi wannan malami, ba sai na kama sunan shi ba, ya yi wani rubutu. Ina gana taɓa gaya ma shek wata shekara na je Katsina na rubutun a cikin irin ihda ɗin nan. Sai ce ka annahu nabi, takhalu annahu nabiyyun. Haka ya rubuta. Wallahi alazim. To kaga lokacin da na gama magana da shi prof yayi, sai na ɗauka daga cikin irin su. Sannan na biyu, kamar yadda wasu suke ɗauka cewa wai sa wannan hular kawai wani alami ne nasu, wannan kuskure ne ba, kuskure ne. Saboda su tufafi ai al'ada ne, kuma asalin al'ada ai halal ne, sai dai ta ci karo da shari'a, ko ba haka ba? Da haka ya kamata mu zama a waye. Ni wannan hular ba ɗaya nake da ita ba, ba biyu ba, ba uku ba, irin wannan je wajen guda uku nake da ita. Ina da baƙaƙe ma. Kuma duk wanda ya san da mani tun ina yaro, baban ya saba da zan iya ɗinka mun kufta, zai sai mun dara tun ba na so, har na zo kuma ina siya da kuɗi na yanzu. To kuma yanzu kawai dan na ga prof da dara sai in ɗauka su wancan nan ne. Da Allah jama'a, ya kamata mu zama a waye, wanda bai kamata ya zama abun nan ba. Abu na uku wanda zan rufe da shi, ƙalubale ne ga dukkanin mai da'awa. Mu dawo, ko kuma in ce mu ƙara akan abin da muke. Don alhamdulillah, manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a, duk inda ake ba mu da abin da muka fi karantarwa kamar aqida. To wannan ni dai ya ƙara min azama akan cewa mu dawo mu ƙara karkaɗe littattafan aqida, mu faro tun daga farko, tun daga muqarrar tauhid, al-usul thalatha, a to qawaid al-arba'a da abin da ya kama da haka, ai ta yi babu iyaka, saboda da'awar bata samu kafuwa ba a baya sai da aka ba wa janibin karantar da aqida muhimmanci. Abin bakin ciki da za ga waɗansu yanzu a majalisar su ma ba sa karantar da aqida. Abin bakin ciki za ga wani mai da'awar yana ta karantar da wasu abubuwan, amma shi bai taba ma buɗe wani majalisi na karantar da aqida ba. Da haka ina yi mana abinan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai magana, tafadhal. Ai ba za ka ce za ka ce ba. Kai da minti 2. Insha Allah.
To kun bar na kadan.
Insha Allah.
Karmakallah.
Ya
Ya salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك. السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Ni abin da zan yi magana a kansa na dai farko, fuskan bayani kan maganganun da malam ya yi, Ba ni da wani abu da zan iya karawa, ko harafi ko kalma ko da wani abu a kai, saboda dukkanin abin da ake buƙata malam ya riga ya yi bayani daga farko har ƙarshe, kuma na san an fahimci abin da ya kamata a fahimta. La iyaka nuna farin ciki da jin daɗi na ilimin da muka samu sakamakon wannan kadiya da ya faru. Mun samu ilimi mai faɗi, ilimi mai yawa a cikin bayanan da shekai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma yanayi da ɗabi'a na farfesa, abin ya birge ni sosai. Duk mutumin da yake nufin a gaskiya, to wannan yanayin ɗabi'an nasa zai yi, bai damu da a ce koma menene ba, ina inda gaskiyan yake. Wanda kuma wannan shine ɗabi'a dama na Ahlus sunna, abin da yake akan hujja yake tafiya. Idan ya fahimci kuskure aka nuna mai gaskiya, sai ya ɗauka. Idan akan gaskiya yake, ya ƙara tabbatar da sai ya ƙara tabbata a kai. Wannan yanayin ya faranta mun rai, na ji daɗi sosai. Wanda kuma ni na san yanayi na bayanansa, wannan haɗo mu da shi na biyu ko na uku kenan, duk da ba lallai ka gane ni ba. Akwai taro da muka zo a Gombe, ka zo ka yi jawabi, ina da su da dama a kai. Kuma alhamdulillah, waɗannan su ne kalmomin da zan yi magana. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tafaddal Yusuf. Minti ɗaya sai mu dawo kan
Muka da hannu.
Sai kuma shi professor.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله وبه نستعين. Alhamdulillah, akan kula Allah saka da alkhairi wannan dama da aka bani. Ko shakka babu, abin da zan ɗan nuna a kai shine ni kaina alhamdulillah an canja min tunani sosai da sosai akan shi Malam Garkuwa.
To da kai ma kana kallon ya zage.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala kuma ya ƙara tabbatar da mu akan shirya. Abu na biyu kuma, alhamdulillah, ni karatu na zo kwasa, kuma alhamdulillah mun samu. Allah ta'ala ya yi mana jagora, Allah ya riko da hannayen mu. Shi fadda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسول الأمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni ma zan miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki kuma shi kansa Sheikh a wannan bayanan da malam ya yi, kamar yadda na faɗa tun farko, a gaskiya ba buƙatar ƙara komai a ciki, duk abin da ake da buƙata ya fito. So gaskiya ni kaina ɗabi'un da Prof ya nuna da halaye gaskiya sun burge ni ƙwarai da gaske. Sannan abu guda ɗaya da nake son mu tafi a kansa baki ɗayanmu shine abin da malam ya haska mana cewa idan za mu yabi wani, to za mu iya yabansa a daidai inda wato yaban yake, ba tare da mun tsarkake shi ta kowane ɓangare ba, saboda zai wuyi yana da wata illa kai baka sani ba, kuma wani kuma ya sani. To wannan sai ya bayi zuwa ga wani ma mummunan zato, wani kuma wanda bai sani ba sai ya bayi zuwa ga ya ɗauka cewa wannan tsarkakakke ne. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, lokacin da shaidan ya zazzo masa ɗin nan, da ya zo gaya manzon Allah cewa ya bani addu'a ga abin da zan yi, ce ƙwarai gaskiya ya faɗa, amma ka kula da shi, mafarci ne, sadaqaka huwa kazu. To kaga wannan malami da ya haska mana kawai wannan nake hararowa, shi ya halatta a yaba wa mutum ɗin, amma a nuna illarsa ta inda wani ba zai rudu ba. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Prof, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya kara mana fahimta. Assalamu alaikum warahmatullah.
Mika masa.
Bismillah. Ya to.
Mika masa, mika masa.
Na ya isa duka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abu na farko shine godiya zuwa ga malam kamar yadda aka saba. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, wanda dama kusan kamar haka muka yi tsammani dama daga gurinsa. Kuma alhamdulillah malam ya ba wannan maudu'in haƙƙinsa, ta yadda da waɗanda suka halarci wannan majalisi da waɗanda suke waje, muke fata insha Allah ta'ala zuciyar kowa ta waraka.
Abu na biyu shine ɓangaren shi Prof, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sani gaba ɗaya tunanina ya sauya a kansa, saboda abubuwan da suka ɗan gudana ɗan kwana biyun nan. Ga malam nan, wallahi a cikin fusata muka haɗu da malam, saboda an san Ahlus sunna gaskiya duk sanda wani abu ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma muka ɗan ji wani iri, to gaskiya ba ma iya riƙe damuwar mu. Har muka fito ni da malam muka yi jawabai, kuma jawaban da muka yi Allah shine shaida, su ne iya fahimtar mu. Ba mu yi don wani abu wanda zai bayu zuwa ga ko wani ya amfani da wannan kalmomin ya suka ga shi ko wani abu ba. Iya fahimtar mu kenan. Kuma bugu da ƙari akwai waɗanda suka dinga turo min abubuwa da zan iya kunna su a wayata suna can, musamman ɓangaren 'yan ɗariƙa, akan cewa ai yanzu gashi nan mun ɗauke muku mutum ya zama namu. Akwai su suna nan kuma du'at ne cikin ɗariƙa sosai. Akwai wanda ma ya alakanta abin da wata matsalar ta faru ta ɗan gaske akan cewa kun ɗauki wannan mu kuma mun ɗau wannan. To ire-iren waɗannan abubuwan suna cikin ababen da suka haɗu sai suka bayu zuwa ga wannan. To insha Allah a taƙaice kai abu biyu ne zan faɗa. Abu na farko shine abin da malam ya ishara gare shi na kula da lafazi lokacin da za a yi magana, musamman a cikin manhajin Ahlus sunna kula da lafazi, musamman lafazin da bai saba gudana a bakin Ahlus sunna ba, to yana zama mai kaikayi a gurinsu, saboda akwai munasabar da sun faru da sahabbai wanda la'alla a iya cewa za su faɗi wani abu makamancin haka, amma ba su faɗa ba saboda ma'aikin Allah sallama baya nan. Kamar hadisin Anas yana Muslim, Ummu Aiman da Sayyidina Abubakar da Umar suka je gurinta, sun saba zuwa su uku gurin ma'aikin Allah sallam, amma yau Annabi baya nan sun je su biyu, ƙarshen abin da suka shine kuka, amma ba su faɗi wani lafazi irin wannan ba. Haka al-Imam al-Bukhari a cikin Tarihul Kabir ya kawo yadda Bilal da ya je Sham ya yi kiran sallah, wanda ƙarshen abin da aka yi ya tuna musu wani yanayi wannan kiran sallah sai kuka. Amma ba wanda zai kalli Bilal ko sai na Abubakar ya ce da na ganka sai na ji kamar ko wani abu mai kama da irin wannan. Wannan ta wannan fuska kenan. Ta fuska ta biyu shine shi lafazin da Prof ya faɗa, akwai wata aƙida da su waɗannan da Prof ya zauna da su suke a kanta, wanda an jima tsawon sama da shekara 10 ana yaƙa su a kanta, ana bayyana barnata. To kuma da Prof ya faɗa kamar yadda malam ya faɗa, sai ya zama kamar akwai wata alaƙa tsakanin ita wannan maganar ta Prof da kuma wancan abin da dama mun san suna da shi. Misali, suna da aƙidar a iya kallon shehi a sifanta shi da annabi, ko a ce da shi annabi ma, Eh, ko wani shehin ya faɗa ka.
Kuma ya fi annabi.
Misali kawai a taƙaice.
Sai a takaita mana.
Eh, na'am Sheikh, insha Allah. Sheikh Ibrahim a cikin diwaninsa yana cewa falau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shaksi mahabubin bihi na tamattau. Akwai wani baitin matan da yake cewa kad ahabbtuhu hatta arani ya kuntuhu, yake kamanta kansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka irin su Shehu Tijjani Usman da nan Kano yana da mimiya, yana yaban ɗaliban Shehu Ibrahim, yake cewa da su ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami. To duka waɗannan ana suka su da shi. To sai kasance shi Sharif Ibrahim Salim ɗalibi ne na Shehu Tijjani Usman, to kuma Prof shi kuma ɗalibinsa ne, Prof Makari. To yana da littafi ya sa masa Sha'iru Rasulillah. To a wannan muƙaddimar littafin farko al-Ihda sai yake sadaukar da littafin zuwa ga shi Sharif Ibrahim Salim. Sai a sadaukar wasu sai ce ilal ladhi tarahu fatakhalul habib al-Mustafa. Ya sadaukar da littafin zuwa ga wanda za ka gan shi sai ka zaci annabi ne. To wannan sai ya sanya waccan maganar sai ta kamar kusan alaka da maganar da shi Prof ya faɗa. To wannan sai ya sa kai to ko da gaske Prof an ɗauke mana problem. To wannan ya ƙara taimakawa gurin sanya wannan ɗin. To wannan dai shine.
Sai malam.
Amma dai alhamdulillah kuma ya fita, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Ka ce wani abu minti 2 sai Prof sai shi ta insha Allah. Sai masa.
To bismillah.
Idan ya yi kyau bayanan sun fito. Allah ya saka wa insha Allah. Insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuma musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A zahirin gaskiya mun ji daɗin wannan zama da aka yi da shi Professor Abdullahi Baffa Garkuwa.
Ganin yadda wasu da suke nesa da ba su fahimci nufinsa ba da kuma magana. Da kuma alhamdulillah, duk bayanan da shi malaminmu a Sheikh Alkasim, duk bayanan da ya yi, alhamdulillah kowa ya fahimta. Abu ɗaya zan faɗa zuwa biyu, wanda kusan shi mutane abin da yake damun su, idan suna da wani abu a kanka, suke da wani nufi a kanka, ko ba sa tare da kai akan wata manufanka, to sai ka ga sun ɗauki tufafinka ko hulanka sai su mai da shi don su soke ka. Kaga wannan, in mutum ya tafi aka zai zama kamar siffa ta Yahudawa. Yayin da kake tare da su, to kai mutumin kirki ne. Yayin da baka tare da su, ba za su maka adalci a magana ba. Amma kaga mu nan da muka zo nan, kun yi adalci iya adalci, kuma kowa ya kwatanta gaskiya. To wannan shine abin da muka so kuma muka ji. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ɗora mu akan daidai. Wayanda kuma suke da wata mummunan fahimta, insha Allah na san da wannan maganan sun fahimci waye ne professor, don mutum ne ahlus sunna mai karɓan gaskiya, wanda a kullu yawmin baya rina wanda zai karatu a gurinsa. Kamar da Imam Bukhari yake cewa, la yakuna ar-rajulu aliman hatta yasma'a mimman fawqahu aw mimman tahtahu aw min aqranihi. To kaga mutum ba zai taɓa zuwa mai ilimi ban Imam Bukhari sai ya ji ga wanda ya fi shi, ga kuma sa'ansa, kuma wanda yake kasa da shi. To duka wayannan, professor ya haɗa wayannan abubuwa. Na roƙon Allah subhanahu wataala, yadda muka haɗu a wannan guri, Allah haɗa mu a aljannar Firdausi. Allah ka yi kowa da munsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So sai prof, insha Allah.
Na fi kowa jin daɗin wannan zama da aka yi, amma yana ga kaman sun ɗauke Malam Anas. Na ji yana ta karanto diwani.
To hazihi mislika kenan.
Allah saka wa kowa da alkhairi. Kuma insha Allah inda muka ga kurakurai mun ɗauka, kuma insha Allah inda ya kamata a gyara za a gyara. Kuma na ji daɗin wannan saduwa. Daga ƙarshe ina so na miƙa goron gayyata ta wa su malam da tawagarsa zuwa garin Gombe saboda a gabatar mana da Yawa.
A zahiri sai su tsara. Kai Malam Anas sai ka shirya.
Sai a gabatar mana da lecture irin wannan insha Allah. Za mu ba za mu roƙi malam a yi kwana 2 a Gombe, har da malam kaki su ba mu ɗauke ba insha Allah.
Amma ba Jawahir Ma'ani za a karanta ba. Amma ba Jawahir Ma'ani za a karanta ba.
Kuma alhamdulillah, mu ma a matsayinmu na ƙananan ɗalibai, kusan duka inda muke da majalisi da muke karantarwa, ni ma nan ɗan kolo, majalisi na na aqidar wasitiyya tana nan, kowane Asabar muna yi a garin Gombe.
Alhamdulillah.
Kuma duk da kwaramniya da muke na siyasa, kowa ya sani iya abin da muke karantarwa aƙida ne, wanda daga lokacin da muka ga wajajenmu akwai matsara, littafi ma da muka fara sawa shine Usulu Thalatha, wanda muka karantar, bayan an gama ne muka shiga Aqidatul Wasitiyya.
Ina saka. Masha Allah, tabarakallah.
Duka wannan shi muke yi tsawon lokaci.
Masha Allah, tabarakallah.
Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya karɓa mana. Malam da ya haɗa wannan, kamar yadda Allah ya faɗa, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, man yaf'al zalika ibtigha'a mardati Allah fa sawfa nu'tihi ajran azima.
Ina Malam Mustapha Bano kamar na gan shi.
Allah haɗa mu a wannan, Allah saka wa kowa da alkhairi. Wa alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bayan ƙara godiya da yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, to sannan shi ma Profesa muna gode masa, sannan da sauran yan uwa da suka zo muna ƙara gode musu da fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nastaghfiruka ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wala Anas, a samin nan ba.